Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 11 ga watan Oktoba na kowace shekara domin wayar da kai game da matsalolin da 'ya'ya mata ke fuskanta daban-daban na faɗin duniya. Ana bikin ranar ne domin kawo sauyi da kuma inganta rayuwar 'ya'ya mata duba da muhimmancinsu a duniya. An fara bikin ranar ne a shekarar 2012 domin kawo ƙarshen aurar da ƙananan yara da inganta lafiyarsu da tabbatar da cewa an ba su ilimi. Haka zalika, bikin ranar na ƙoƙarin mai da hankali wajen tabbatar da cewa 'ya'ya mata suna da wakilci a kowane fanni na rayuwarsu. A wannan shekarar an mai da hankali kan burin 'ya mace domin tabbatar da kyakkyawar rayuwarsu. Ku biyo mu domin jin ta bakin wasu daga cikin masana. Sunana Khadija Usman.
To, zan iya cewa matsalar da yara mata suke fuskanta a wannan zamanin matsala ce ta abin da ya shafi harkar ilimi, kamar mai da hankali akan abubuwan da ya shafi iliminsu. To, wannan yana daga cikin manyan ƙalubalen da 'ya'ya mata suke fuskanta, wanda wannan rashin ilimin yake haifar da abubuwa da yawa ta hanyar da za ku ga ana ɗora musu tallace-tallace saboda ba halin zuwa makaranta. Sannan kuma matsalar cin zarafi wanda ake yawan samu na rahotanni na an ci zarafin mata ta hanyar 'ya'ya mata ƙanana ta hanyar fyaɗe da kuma wasu abubuwan da ba a rasa ba. To, hanya dai ta farko shine dole gwamnati ta maida hankali akan abubuwan da ya shafi harkar ilimin su, saboda idan dai har aka ce ilimi kyauta ne kuma dole ga 'ya'ya mata, to ya kamata a yi implementing ɗin wannan abun, kamar misali a jihar Kano abin da gwamnati ta faɗa kenan. Sannan kuma bayan haka a ɗauki matakin yaƙi da waɗanda ake kama da laifin cin zarafin mata da ƙananan yara, hana iyaye ɗora wa yaransu tallace-tallace, sannan da saka doka mai tsauri akan duk wanda aka ga ya ɗora 'ya'yansa tallace-tallace. Sannan kuma dole gwamnati ta yi ƙoƙari wajen yaƙi da talauci a cikin al'umma, wanda kamar shine umul aba'isin abin da yasa ake neglecting ɗin abubuwan da ya shafi 'ya'ya mata har suke faɗa cikin wannan yanayin da ba a fata. To, 'ya'ya mata, ni yawanci duk lokacin da zan yi bayani ina magana akan abin da ya shafi ilimi, saboda shi ilimi haske ne. To, su mai da hankali akan abin da ya shafi ilimin su, sannan su ƙauracewa ko kaucewa duk wani abu da zai zama distraction a gare su har sun kai ga sun zama wasu abun koyi a cikin al'umma. Mahukunta su saka dokoki masu tsauri akan duk wani abu da zai jawo matsala ga rayuwar 'ya mace, misali abubuwan da ya shafi cin zarafi, harkar ilimin su, rayuwarsu ta yau da kullum, yanayin zamantakewar su, muhallin su da sauransu, wanda idan dai aka yi haka to za a samu al'umma mai inganci. Kamar yadda ake yawan faɗa, in ka ilmantar da 'ya mace tamkar ka ilmantar da al'umma ne gaba ɗaya. Shawarar da zan ba mata shine mata su dage da dogaro da kai, su nemi na kansu, su yi ilimi, sannan su riƙe sana'a. To, idan har suka yi haka to tabbas za su yi rayuwa ba tare da wasu matsaloli ba.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani cewar yau ranar 11 ga watan Oktoba ta kowace shekara ana yin wata rana ta musamman da aka ware wadda ake yin ranar yara mata. To shine NAWOJ ta ga cewa ita ma bari ta bi sahun 'yan uwanta don ganin cewa ita ma ta yi wannan rana da za a zauna a fito da matsalolin yara mata musamman, da kuma ya za a samar da hanyoyin da za a inganta iliminsu, lafiyarsu, da kuma hanyoyin dogaro da kai. Wanda kuma alhamdulillahi taron ya yi armashi ƙwarai da gaske, an kuma yi hakan.
Motoci da ake kai 'yan mata makaranta, ai dan kishin cewa a tabbatar yara mata sun ilimi ne. To, kullum abin da muke kira shi ne mu abin da muka zama, ko kuma misali tun da ku ne mata yau rana ku ce, ai kun ga duk kamar wani yaran da muke, amma iyayenmu suka sa ido, suka mana tarbiyya, suka ilmantar da mu har aka sami Malama Hauwa a ciki. So haka kowa ya sa ido a kan yansa, yadda aka yi maka kai ma ka tabbata ka kula kawai ɗanka ko kawai ƴarka, domin wata su ne za su zama mu. Mu ma da aka haka muke, muna zuwa makaranta a samu ba ka so a tilasta ka ko a yi maka kaza ko kaza, a matsa maka ba kuɗi, haka za a matsa a samu a tura ka makaranta, a biya kuɗin makaranta, a yi kaza. Amma gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So haka wannan ya zama darasi. Kuma Kamar yadda ya ta bani sha'awa ɗin tana wannan ilmantar da mu, ko me yaro yake yi ko yarinya take yi ko me yake karantawa, lalle a sa masa karatun addini a ciki. Idan likitanci yake koya, in lauyanci yake koya, in wani fanni daban yake koya, ko injiniya ne, lalle a saka karatun addini. Kada a ɗauka cewa karatun addini shi daban ne. Duk abin da ke karatu a ƙasar Misira haka suke yi. Duk abin da aka karanta dama da karatun addini a ciki. So ko likita ne kai, za ka ga likita hafizi ne, ya haddace Qur'ani. Idan injiniya kai, sai ka haddace Qur'ani. Daga farkon karatun har ƙarshen sa akwai addini a ciki. So haka ko mu da yanayin ba haka ba ne, mu sa wani kishin a zuciyar.